وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna uku ke 13, haka ne ko? 13 ga watan 3 2024, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Riyal, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, duk maluman da suka yi wannan addini aiki, Allah ya musu rahama, Allah ya taimaki sauran shugabanni da jagorori daga kan Samahatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran malamai, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da ya turo mu muke wakilci ni da malam anan da yake Jimeta, Allah ya karɓa masa shi ma, Allah da shi lafiya da sauran maluma gaba ɗaya. Muna nan a cikin Suratul Hijr, mun ajiye kan aya ta 8, za mu dora kan aya ta 9 zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
A wa'annan ayoyi, daman je ita wannan aya mun fara karantawa, ina ga ke muka tsaya a kanta saboda lokaci. A wa'annan kafirai, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari akan ba wa'anda Allah yake gaggauta musu saboda sun tsokani Allah, ba kuma wanda ake jinkirta masa saboda yayi abu mai kyau. Ma'ana duk wanda kaga ya tafi, personal mutum ne ko al'umma, sai lokacin da ajali yayi, kamar yadda ya faɗa a can, likulli ummatin ajal, mana kowace al'umma tana da ajalin da in ajalin ya zo ba a jinkirtawa, ba a kuma gaggauta mata. To bayan sun ce ya kai wanda aka saukar da wannan Alkur'ani a kansa shi mahaukaci ne, da ma me yasa baka zo da mala'iku ba in gaskiya kake faɗa ba ƙarya ka zo da shi ba? To shine Allah ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzari. Ai ba ma saukar da mala'ikun da suke fatan mala'ikun su sauko sai dai da gaskiya. Shine abin da muka faɗa jiya, gaskiyar ko dai dan za a yi wa wani gari azaba, gaskiyar ko dan Allah zai ba wasu bayin Allah kariya kamar yadda ya faru a yaƙin Badar, gaskiyar ko Allah zai saukar da wahayi lokacin da mala'iku suke yi wa mala'ika Jibril aminul wahayi watan rakiya. Wa'annan shine illa bil haqqi. Sannan wama kanu idan munzarin, su ba su san daga cikin wa'anda za a saurara musu ba in lokacin hakan din yayi. Ma'ana ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana wa'azi, sai wani ya zo ya same shi da ake ce masa An-Nadr bin al-Haris, sai ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi azabin alim. Ya Allah, in wannan Alqur'anin gaskiya ne ko Muhammadu ya ce Allah ne ya aiko shi, in gaskiya ne tabbas haka yake, fa amtir alaina hijaratan min as-sama', amana ruwan duwatsu man yanzu. Idan ruwan duwatsun ba zai yi ba, a wi'tina bi azabin alim, ka zo mana da azaba mai radadi. Kaga ai garaje ne wannan. Sai Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi. Wani mai janyo wa kansa ya janyo kansa, ma'ana yayi tambaya dangane da azaba mai afkuwa, amma ita in ta tashi zuwa ba wanda zai tunkuɗe makafirai wannan azaba. Kaga wannan garaje ne, ina cewa mala'ikan ya zo ko kuma mu ga mala'ikan ido da ido, cewa ba za su yi imani ba sai sun ga mala'ika ido da ido. Allah ya ce yau mai raunar mala'ikata la bushra yau mai idin lil mujrimin, lanan da za su ga mala'iku babu albishir ga waɗanda suka kafirce ma Allah suka yi butulci. To shine wa makanu idan munzari.
لو أنزلنا ملكا لقضي الأمر.
Yawa, inda Allah ya saukar da mala'ikan da sun mutu an gama, dan mala'ikan kashe su zai in suka ƙi su imani. To amma Allah bai yi hakan din ba, saboda Allah yana so ya kama su da hujja mai ƙarfin gaske.
To yau karatun yau shine Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra. Allah ya ce lalle ni na sassaukar da azzikra alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle tabbas ni ne mai kiyaye wannan littafi. A wani waje Allah ya ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Lalle ni na saukar maka da wannan alqur'ani saukarwa. A can sai aka kira shi da sunansa alqur'ani karara, amma a nan sai aka ce masa azzikr. Mun faɗa jiya me yasa a nan ba a ce inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun, saboda babu sunan da yafi fitowa alqur'ani fiye da alqur'ani. Kaman sunaye ne, in kace ar-rahman kaga sunan Allah ne, ar-rahim sunan Allah ne, amma in kace Allah din to yafi fitowa kowa ya gane. To ba wani sunan da zaka kira qur'ani ya fito fiye da kace alqur'ani din, da ya kamata sai a ce alqur'ani. To an maimaita irin abin da suka yi amfani da shi ne, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru, ba su ce ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi alqur'anu ba. To tunda sun ce azzikru, da aka tashi ba su amsa ma, sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle ni ne na sassaukar da alqur'ani. Ya ce nazzalna, na sassaukar, ma'ana ba saukarwa lokaci guda ba. An saukar da alqur'ani daga lauhul mahfuz ila baitul izza a jumlace, thumma nazala mufassalan bihasbi alwaqa'i fi 23 sana. Daga nan idan abu ya faru, aya ɗaya, aya biyu, aya uku, sura guda aka dinga saukar da wannan alqur'ani a tsawon shekaru 23 ko 22 da wasu watanni. To a wannan aya, inna nahnu nazzalna dhikra, ni na sassaukar da wannan alqur'ani, kuma tabbas ni in ji Allah ga wannan alqur'ani. Wannan lahu damirin nan yana komawa kan alqur'ani ne, duk da in kuna duba tafsirai za ku ga wasu malamin suna cewa inna nahnu nazzalna dhikra, ni na sassaukar da alqur'ani, wa inna lahu, kuma lalle ni ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahafizuna, ni mai tsare shi ne, ba za ku iya cutar da shi ba. Amma wannan tafsirin bai zauna sosai ba, domin a ka'idar larabci a damiri yana komawa ilal akrab ne. Idan aka samu an faɗi abu ɗaya sai aka samu abu biyu, to wanda abin ya kusa da shi damirin yana komawa kan shi, na ɗaya kenan. Abu na biyu, shi damiri yana komawa ne ilal musamma. Tun da nan inna nahnu nazzalna dhikra, kaga ba ambaci annabi Muhammadu a nan ba, to bai dace damirin ya koma kan annabi Muhammadu ba. Ina fata kun gane. Sai damirin ya koma kan abun da aka ambata, tunda azzikiru aka ambata. Mun gane ɗaya. To da Allah ya ce zai ba wa alƙur'ani kariya, Allah zai ba wa alƙur'ani kariya ne ta ɓangare guda uku. A ɓangare na farko shine Allah zai ba wannan alƙur'anin kariya da sauƙaƙewa al'umman annabi Muhammadu su haddace alƙur'ani. A idan kuna karanta wani littafi sunansa Dammirul Islam wa Abidu Ahla, ku dirka ke musulunci ku mai da musulmai bayi. A ciki lokacin da suka yi mitin a kasan France, sai suka ce innana yafzi'una indama nara al-islam yantashiru bi yusrin fi qarati al-afriqiyya. Abun yana ɗaga mana hankali yanda muka ga musulunci yana yaɗuwa cikin sauƙi a nahiyar Afirka. Wa yajibu alaina an nazila al-qur'ana min aydihim wa naqtali al-lisan al-arabiyya min alsinatihim. Suka ce wajibi ne mu ƙwace ƙur'anin da yake hannun musulmai, sai mu cire son larabci akan harcensu. Kaga ta shine aka cuce mu. In ka shiga kana Islamic studies, duk abin da za ka yi kuma sai a maka da turanci, kuma musulunci ne. Sai mutum ya gama digiri, in an ce rubuta Fatiha da larabci bai iyawa. Ina musulunci a wajen wannan? Kaga an cutar da mutane. Inda sunan karatun nan na musulunci ne, to da larabci ake yi. To suka ce, sai wani ya tashi ya ce kuna hauka ne, wani da ake ce masa William, sai ya ce kun ga wannan ƙur'anin, in za ku ƙona ƙur'anan duniya kaf, To akwai mutum ɗaya da zai zauna ya rubuta Ƙur'anin ba tare da ya yi tunani ba. Jama'a, ba haka ba ne? Yanzu garadan nan da kake gani suna karanta Ƙur'ani, kana jin gardi baya son kuɗi ne shi? Ba shi ma yana son kuɗi ba? Baya son kasuwa ne? Baya son kaza? Amma Allah ne ya riƙe gardi, ya ce ina so ka je ka ta karanta ƙur'ani, ka haddace, ka iya rubutawa, saboda in ba wa ƙur'ani kariya da kai. Sai ya zama ba abin da yake so fiye da ya ga yana karanta ƙur'ani, sai ya haƙura da rana biyu ya ɗan yankan farce ko ya yi wata sana'a. Wallahi tallahi wannan kariya ce ta Allah. Kuma gardi sai ya zauna maka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, har ya ce minal jinnati wan nas, bai bata ko wasali ɗaya ba. Wannan sai ya zo ya sake ya rubuta maka. Kaga Allah ne ya ga dama. Kuma cikin mashi'a ta Allah sai ya sauƙaƙe yin haddan Ƙur'anin. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Yanzu ana samun yara tun ba su gama makarantar firamare ba sun haddace Ƙur'ani, sakandare an haddace Ƙur'ani, yarinya ba ya aurenta ba ta haddace Ƙur'ani. Wa ya san iyakacin su a masallacin nan ma? Allah inda ringa nuna ma mahaddata suna da ba Allah ne ga dama ba. Amma abin da zai baka mamaki, kaga littafin Ahalari ya kai Ƙur'ani tudu. To wata duk masallacin nan ba wanda ya haddace Ahalari a jere ba batan baki, saboda Allah bai alƙawarin za a haddace shi ba. Ma Qur'ani ka duba fa yawan, dubi wannan abun fa, takadda bayan takadda, izu fa, kowane izu yana da shafi 5 ne anan. Amma izu ɗaya sai ka ce 10, ka ƙara 10, ka ƙara 10, ka ƙara 10, ka ƙara 10, sai an ce 60. Ayoyi 6666 a wani ƙidanyen. Amma sai yaro ƙarami ya haddace, kai ka san Allah ne ya ga daman wannan. Amma sai a baka hand out mai shafi 25, semester guda ka kasa haddace shi. Ko ba ka ba ne jama'a? To wannan Allah ya niyan zai haddace Qur'ani da bayinsa. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne mabayyana da Allah ya sanya su a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Wannan hanya ce ta kariya guda. Hanya ta biyu, sauran al'umomi Allah ya ɗora musu su riƙe littafinsu da kansu, amma mu ko ba mahaddaci ko dai Allah zai riƙe Alƙur'ani. Kun gane ko? Attaura da Injila da waye duk Allah ya ce wa al'ummomin su riƙe, Allah bai alƙawarin zai riƙe shi daga jirkicewa ba. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
الربانيون
Da abin da Allah ya ɗora musu su riƙe na littafin Allah. Sai ya zama Yahudawa an ce ku riƙe Attaura kar ta rikice, Nasara an ce ku riƙe Injila kar ta rikice, amma sai suka rikita ta da kansu. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, sai suna canza ta da kansu. Kaga Allah bai alƙawarin dama zai riƙe baki sa za ta canzu. Isa yanzu in kana jin Kiristoci suna magana sabon alkawari, sabon alkawari, wane ne an cire can an canja can, amma Qur'ani Allah sai ya labzamta ma kansa zai riƙe shi da kansa. Shi yasa babu abun da zaka canza a Qur'ani a barka. Yanzu idan alaramma ya zo yana karatu sai ya ce inna nahanu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizuna, kaga ai ma'anan daidai ne. Duk alarammomi sun ci sai masa ba haka ba ne. Kwanan nan wasu sun rubuta wani Qur'ani suna so su yaudari musulmai. Da suka zo ƙarshen Suratul Fatihi sai suka rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladina ma'ahu ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum. Kun gane ko? Ai kaga asalin ayan Muhammadun Rasulullah, kai ne da bakinka zaka ce sallallahu alaihi wasallama. To amma sai suka rubuta sallallahu alaihi wasallama. Yanzu me yayi aibin rubuta sallallahu alaihi wasallam? Ba haka ya zo daga annabin ba, shine aibin. Wannan Qur'anin gaba ɗaya aka karɓe shi aka je aka ƙona shi. Dan idan aka bar wani ya sa sallallahu alaihi wasallama, to wani shi ma zai sa wani abu, wani ma zai sa wani abu, shikenan Qur'ani ya rikice. To Allah ba zai bari Qur'ani ya ɓaci ba.
Jama'a, mun gane wannan? Abu na uku shine akwai abin da al'umma din za su yi wajen bawa Qur'ani tsaro. A lokacin da aka fara saukar da Qur'ani, ana rubuta shi a jikin kashi, a jikin bawon dibino, a jikin fatu da sauransu. A lokacin babu ɗigo, ba kaza da waye dai, ana rubutawa saboda kowa zuwa yake a koya mar. Da abubuwa suka fara tafiya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, an je an yi harbin ridda, an kashe mahaddatan Ƙur'ani kamar mutum 70 ko sama da haka. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ce, "Abubakar, ina jin tsoron kada fa mahaddata su kare. In mahaddata suka kare, Ƙur'ani ya samu matsala. Dan haka a tattara Ƙur'ani." Abubakar ya ce, "Ni ba zan yi abin da manzon Allah bai yi ba, sallallahu alaihi wasallam." Umar ya sake matsawa Abubakar, sai Allah ya buɗe ƙirjin Abubakar, ya ce lalle a tara Ƙur'ani, a kira Zaidu, shi mahaddacin Ƙur'ani ne, matashi bai da ganda, shine shugaban kwamitin tara Alƙur'ani. Sai ya ce, "Wallahi law kallafuni naqla jabalin min aljibali lakana aisaru alayhi min hadha al'amal." Da za su ce in ɗauko dutse daga cikin duwatsu kamar dutsen Bisija ko dutsen Bima, ya fi min sauƙi fiye da a ce in tattara Alƙur'ani. Mana aka dinga tattaro Alƙur'ani, wannan ya kawo, wannan ya kawo, aka gama haɗa Alƙur'ani. Aka ce idan kun yi saɓani fa bi lugati Quraish, sai a dawo lugal Quraishawa, dan shine yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka haɗa Ƙur'ani, aka ce a bawa Hafsa ajiya dan ita mahaddaciya ce. Mahaddaci ne ya san girman Alƙur'ani fiye da wanda bai haddace ba. To amma kun ga lokacin ba ɗigo ba menene. To na daga cikin bawa Ƙur'ani kariya, sai aka fara samun saɓani. Wani ya zo zai karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba a koya masa ba, sai ya karanta ataka bi 90 wa ataka bi 70.
Subhanallah.
Kaga an fara samun matsala kenan. Madadin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ce ataka bi 90 wa ataka bi 70. Kaga abu ya ɓaci daga nan. Aka fara samun ana ta'amuli da waɗanda ba Larabawa ba. Wani ya je ya samu hadisi an rubuta habbatu sauda dawa'un min kulli da'in, shi kuma sai ya karanta alhayyatu sauda dawa'un min kulli da. Ya je samu bakin maciji ya kashe, ya jika, ya busar, ya jika, ya sha, ya sha da dafi, ya mutu. Kaga can habbatu sauda, shi kuma ya karanta hayyatu sauda. Kaga an fara samun matsala kenan. To aikin da aka yi na yin ɗigo da menene, shi ma hidima ne wa Alkur'ani, ba shi kariya ne jama'a. An gane? Yanzu ba ka gani da wasalin nasa, in wani yana karanta Qur'ani sai ka gudu, ko ba ka ba ne? Allah, in ka ji wani karatun da kanka za ka gudu, amma fa da wasali da komi an gama aiki, da ɗigo da komi, kuma yana kallo amma ba zai karanta daidai ba. To aka ci gaba ana ba wa ƙur'ani kariya, dan wajibi ne musulmi su ba wa Alƙur'ani kariya. Wa alamu anna hadha alkitab tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum. Abu aka tafi, aka tafi, har zamani yayi tsawo, ga ƙur'anan an yi komai, amma rubutun hannu ake. Abinda inji zai rubuta 100, sai hannu yayi shekara in ya wasa bai rubuta ba. Aka fara cewa a je a fara rubuta ƙur'ani na farko a garin Albundukiya na ƙasar Italy a 1530. Ana ce masa Venetia, gada ma za ka ce Bundukiya ko Venetia, ko a ce Fortline City a yanzu ana gaya mar haka. A nan aka fara, kaga ba kasan musulunci ba ne, amma aka nan aka fara a irin keken rubutun na a buga Alƙur'ani. Bugu na biyu, matsaba'a na biyu aka yi a ƙasar Misra, wanda da lokacin an yi ƙoƙari a rubuta ƙur'ani, wasu malamai suka ce ai haramun ne, kafirai ne suka yi keken rubutu, a rubuta ƙur'ani sai dai a rubuta da hannu. Kaga wannan rashin wayewa ne jama'a. Wannan mic ɗin an yi shi don a yi tafsiri ne? To yanzu in aka yi tafsiri, ba mic ɗin ne ya zama musulmi ba kenan? In aka daki ganga kuma ba ya zama shaidani ba kenan? Kaga mic bai da laifi kenan. Wannan speaker nan da kuke ji ba don karatu aka yi ta ba, amma inda ana karatu yanzu, wannan musulma ce, za mu haɗu da ita a gidan aljanna da yardar Allah. Wanda ake masu masu da ita kuma, ka san ina za a haɗu da ita ai. Kaman TV ne, in ka sayo TV, mai laifin TV? In ka ga wa'azi, ka kama Al-Irshad, ka kama Sunna TV, ka kama Attakawa, me laifin TV anan? TV bai amfani ba? In ka kama digin fa, Ashe kaga gwargwadon abin da aka yi da shi ne. Aka dinga rigima, he da aka samu wani a Sheikh Usman ya ce a buga shi, shi kuma an buga a 1825, aka rubuta na biyu a Egypt, sai ma aka sa masa Mushafu Sheikh Usman. A nan ne aka yi na biyu. Daga nan aka ci gaba da ɗabba alƙur'ani a ƙasashen duniya, har lokacin da Sarki Fahad, Allah ya masa rahama, ya zo ya sa aka yi matsaba'a da yanzu babu matsaba'ar da ta kai ta girma a duniya a buga alƙur'ani, take Madina, ita ce matsaba'a ta Fahad, Malik Fahad, wanda aka yi ta a 1984, wanda ana yin ƙur'ani sama da miliyan 5 ko 6 duk shekara. Kuma duk wanda ya je aikin haji sai an ba shi kwafin alƙur'ani. Kai, wataƙil wannan ma irin nashi ne, gashi ma shikenan, wannan irin nashi ne. Duk wanda ya je aikin haji sai an ba shi, ko miliyan ne ko sai an ba shi kwafi. Kuma wani malami ya ce idan ka je matsaba'ar, ko ƙur'ani dubu nawa kake so a baka, za a baka. Sai ce amma in kai ɗan Najeriya ne aka gane ka, komin gemun ka, sai ka rantse da Allah ba sayarwa za ka yi ba. Najeriya jaga-jaga kenan. Yanzu wata wannan ka samu sayo su aka yi, amma fa wanda ya buga ya ce kyauta ne, yuza'u majjanan, not for sale ake rubuta, kar ku yadda ku sayar. Eh, ka je ka siyo shi. To ya aka yi zo kasuwa? Ban san wa saya. Duk wannan wani taɗi ne kawai, saya kawai malam. Ne fansa me saya, duk ɗaya ne. Yawwa, ka san sai a ce wai ba za ka ce wai mutum ya mutu ba, ya rasu, duk ɗaya ne. Ƙur'ani ya ce innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, ba shi kenan ba? Sai ka ga ya mutu kawai. Eh? A to Ƙur'ani ya kai bai saya ba. Sayawan ba laifi ba ne, amma mutum ya ɗauka in mutum ya faɗi wancan laifi ne, shine laifi. An fahimta? Yanzu wani ya ce wai ya mutu, wai a wai ba mutuwa wai ya rasu. To ya dawo. Gani ga Ƙur'ani ya ce ya mutu. Ba wani salon magana da ya rage. Mun fahimta ko? Ai akwai lokacin da ƙasar Saudiya suka ba da dibino cikin jirgi guda, a zo a raba shi a Najeriya fi sabilillah, amma aka tsinci dibinon a kasuwa. Suwa suka kai shi kasuwan? Talakawa ne? Masu wiwi ne suka kai shi. Dan dama ba tanun talaka ba dibinon ya zo, tanun masu wiwi ya zo. Eh, biniya. Mana to da masu jiniya ya zo, ko zai zo tanun talaka? Ai in kaga an yi wannan alaka ne ta tsakanin ƙasa da ƙasa, amma an gan shi a kasuwa. Kaji don Allah, wai dibino ma an ce a kyautar ke so sayar. Allah ya ƙara mana shirya. To jama'a, kun ga wannan ma hanya ne me ta ba Qur'ani kariya. To ana nan sai Sarki Fahad ya ce to ai bayan wannan yanzu dole a kawo musabaka ma. Ya ce don ita musabaka ma za ta sa a samu yawan mahaddata Qur'ani da yawa. Ya ce ana dambe, wa mutum ya daki mutum fa a bashi kuɗi, mutum ya daki ƙwallo a bashi kuɗi, a yi tseren keke a baka kuɗi, a yi kokuwa a baka kuɗi, a yi canis a baka kuɗi, a yi wasan tsere da kafa a baka kuɗi, a yi wasan ƙwallon kwando a ba da kuɗi. Sai ya ce to za a yi karatun Ƙur'ani. Sai aka fito da musabaka aka fara yi. To ga Mala Ayuba, ina ga shi ya riƙe, ku tambaye shi, ɗan Najeriya da ya na biyu ne, ina ga bara kyautar riyal nawa aka bashi? Shi ne na ƙarshe, kyautar riyal nawa? 500,000. To yanzu riyal ɗaya kuma ya kai naira 404. Sai ka buga wannan kuɗin ka ga nawa zai baka. Yarinyar da ta je ƙasar Jordan kwanan nan, kuɗi nawa ta samu? Farfesa Isa Ali, Allah ya saka masa da alheri, ya ce ya bata mota. Gwamna ya ce ya bata miliyan 5. Haji Kwamishin suka ce sun bata kujeran haji. Daɗi wankan romo, ko ana ma kana lasa. In ba yaji ba barkono ba citta ba a taruhu. Eh, ko ba haka ba ne? Jama'a, wannan ba gata ba ne? To sai aka ci gaba da ɗora musabaka. Ina tabbatar muku da cewa daga shekara 30 baya zuwa yanzu, Mafiya rinjayen, in dai ba waɗanda suke karatun allo ba, mafiya rinjayen waɗanda suka haddace Ƙur'ani sun haddace dalilin musabaka ne. Wallahi dole ka yadda musabaka alheri ne. Mun gane jama'a wannan? Wannan hanya ne ta ba wa Ƙur'ani kariya. To shine ma'ana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To sai masu tawili su kuma suka shigo, ka san ba a rasa masu tawili da magana. Sai suka ci ai tunda Allah bai kira Qur'ani anan ba, ba Qur'ani ake nufi anan ba, ba wannan Qur'anin ake nufi ba. Me yasa? Me ake nufi? Suka ce Qur'ani daban, zikiru daban. Me hujjan ku? Suka ce Allah ya ce sad, sai ya ce wal Qur'an, sai ya ce zikr. Me yasa ya ce wal Qur'an sai ya ce zikr? Kenan Qur'ani daban, zikir daban. Kaji wani tawili don Allah malam. Sai aka ce musu to ga raddi, idan kun ce haka ne, sad wal qur'ani dhikr, ma'ana yanzu alqur'ani daban, zikru daban. To amma ya za ku yi da kafin Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, me yace? A'a. Masha Allah. Innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Sai Allah ya ce lalle waɗanda suka kafircewa, bai ce alqur'ani ba, sai ya ce wanda suka kafircewa azzikr. To abinda zai nuna mana qur'ani ne maganan gaban ne, sai ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Wani barna, ƙari, ragi, jirkitawa, canzawa baya shiga a cikin alqur'ani gaba ko gare shi, sauƙaƙe ne daga wajen Allah. Ashe ya nuna mana azzikirin alqur'ani ne. Ina fata jama'a mun gane. To sai wasu suka sake cewa a'a, to in haka ne, idan an ce wannan alqur'ani shine azzikir, shi Allah yayi alƙawarin wannan alƙur'ani ai larabawa ne da annabi da aka sa su su yi suka abinda suka fahimta suka juya suka mai da shi wannan, amma ba shine asalin abin da aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga ahlut tawil kenan, hada tawilun batil. Har yanzu wannan tawili ne na shiriritar banza. Domin me? Shi alqur'ani yanda ka ganshi nan da kace inna na'anu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, haka Allah ya faɗa, haka mala'ika Jibril ya ga annabi Muhammadu, haka annabi Muhammadu ya ga sahabbai, haka aka rubuta shi, haka ma kaje karantawa. Shi Qur'ani tauqifi ne daga wurin Allah, haka yake kai tsaye. Dan haka Allah ya saukar da alqur'ani kenan. Allah yake me? Allah yake ba wannan alqur'ani kariya da kansa. Dan haka in duk duniyan nan za a taru a ɓata alqur'ani, ba zai ɓatu ba. In za a taru a kawo kamansa, ba za a iya kawo shi ba. Don Allah ya ce ni zan ba shi hibzu. Mana an ce hibzu shine kiyayewa, kamar yadda malamai suka ce da aka ce fi lauhin mahfuz, a cikin allon Allah na lauhul mahfuz, ma'ana tun daga can Qur'ani mahfuz ne, har mala'ika Jibril ya zo da shi mahfuz ne, ala lisani Muhammadin mahfuz, ala lisani ashabihi, ala lisani alqurra, jilun ba'da jilin ila an yarisa Allahu al-ardha wa man 'alayha. Hadha al-Qur'an mahfuz. Wannan Qur'ani tsararre ne, ba inda za a yi wani ya shigar. Kuma wallahi an kalubalanci duk wanda yake ga zai iya yin wani abu a cikin Alkur'ani ya canza ko harafi ne, don Allah bismillah. Daga nan zuwa ƙarshen Ramadan an bashi dama, don Allah ya gwada ya gani. Zai yi jama'a? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To Allah ya tabbatar da mu akan Alkur'ani akan daidai. Allah ya ƙara wannan Alkur'ani kariya. Na'am.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
To sai Allah ya ce ba fa kai ka fara zuwa da littafi kai wa'azi ba, kamar yadda ya faɗa a waccan ayan, qul ma kuntu bid'an minar rusuli wama adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ba ni ne farkon wanda ya fara zuwa ya ce Allah ya aiko ni ba. Annabi Nuhu ya faɗa, Annabi Ibrahim ya faɗa, Annabi Salihu ya faɗa, annabi ya faɗa, wane wane ya faɗa. Qul ma kuntu bid'an minar rusul, ba ni a farko balle ku ce ƙarya nake. Shi yasa ya ce walaqad arsalna min qablika Aina aiko kafin kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi shi'il awwalin, cikin jama'a na farko. Ma'ana al'ummomin da suka gabata an turo. In an ce shi'a, shi'a ne, ma'ana shine jama'an da suka haɗu akan abu guda. An gane? Abun nan ko mai kyau ne ko mara kyau, sunansa shi'a. Kaga wa inna min shi'atihi la Ibrahim, kaga layin mai kyau kenan. Kaga can kuma wala takunu kalladina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kaga mara kyau kenan.
من الذين فرقوا
Kaga wa inna min shi'atihi la Ibrahim mai kyau, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kaga ba mai kyau ba kenan. To shi shi'a shine waɗanda suka haɗu akan abu guda, ko mai kyau ko mara kyau. Amma kada ka ji an ce shi'a, wa inna min shi'atihi, ka ce to an kira shi'a ma ma'ana shi'a shi'a da ake cewa yan brother. A'a, su kuma ma'anan shi'a alladhina shayya'u aliyan, alladhina shayya'u aliyan fawqa kulli sahaba. Su kuma sun daga Aliyu sama da Abubakar da Umar da Usman, zaka ce musu shi'a. An gane? Shine abin da ake kaga ai su ma wasu mutane da suke tafiya akan ra'ayi guda. To ko abu yana da kyau ko bai da kyau, shine Allah ya ce walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin. Ai waɗanda suka gabace ka an turo, ka gaya musu ku da kuke challenging, ba an turo Annabi Musa ba yayi wa'azi, ba an turo Annabi Isa ba, Annabi Isa ai gashi nan kusa kusa. Duk wa'annan an turo, dan haka dan Allah ya turo ni ba zai zama abun mamaki ba. To sai Allah ya ce
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Wa ma ya'tihim min rasulin, ai babu wani manzo da zai zo musu, min rasulin, kowane irin manzo, ba wani manzo da zai zo musu illa kanu bihi yastahzi'un, face dangane da shi suna masu izgili. Menene izgilin jama'a? Ma'ana ai sun yi izgili da manzon Allah a baya, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Ko da in kaga dama ka ce an yi hasbu, ya ayyuhal ladhi taz umu annaka nabiyyun. Kun gane ko? Ko ya ayyuhal ladhi, ko ya menene, ko ya ayyuhal ladhi, ko ya man taz'umu annaka nabiyyun, ya kai wanda kake riyawa kai annabi ne, an aiko ka, ai kai mahaukaci ne, kaga izgili ne. Ko kuma a'a, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru in ya kai wanda Allah ya aiko Qur'ani, su mahaukaci kenan. Kaga an kawo abun kaman yabo sai aka kare shi da zargi. To wannan izgili ne. Shi kuma izgili, idan mutum yana cikin musulunci ya izgili ya ridda, idan baya cikin musulunci ya haɗu da azaba. Domin duk wanda ya izgili da ƙur'ani da masallaci da duk abun addini ya yi ridda. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kace da Allah ne da ayoyin Allah kuke izgili, kar ku kawo hanzari, kun zama kafirai. Amma kaga wa'annan aida sun yi imani kenan. La ta'tadhiru qad kafartum, kai ce ba'da imanikum. Amma akwai kuma masu yin izgili, ya su dinga izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi nan ai ya ce kaza, ai ya ce kaza. To shine Allah ya ce ba wani manzo ba sai da aka izgili da shi. An yi izgili da Annabi Musa, ko an yi izgili da Annabi Ibrahim, an yi izgili da Annabi Musa, an yi izgili da Annabi Isa, an yi izgili da Annabi Nuhu. Ba wani annabin da ya zo ba a izgili da shi ba, daɗa balle masu wa'azi. Masu wa'azi su ma ana izgili da su. To kada izgili ya sa ce ni ake wa izgili na daina wa'azi. Yanzu izgilin ma ai da sauƙi ko? Duk da yanzu rashin kunya ta dawo ƙarara. Kai, wannan zamani rashin kunya ta kai inda ta kai. Wanda bai iya tsarki ba sai ya kafa kyamararsa a cikin ɗaki, malamin da ya shekara sama da 30 yana wa'azi ya masa martani ya markaca-kaca. Kai ka san wannan zamani girman sai ya kai inda ya kai. Ya fi shekara 30 yana wa'azi, shi kuma yanzu in ka ritsa shi tsarki ma bai san yadda ake ba, akan batun addini sai kaca-kaca da wannan malamin, ba abin da ya dame shi. Yar iska ma ta fito ta yi kaca-kaca da malami, sai mun yi mu ba wanda isa ya gaya mana malamin me ya haɗa ku da kaza kaza. Jama'a, wannan ba jarrabawa ba ce? Jama'a, yanzu kam daman waye rage ake ganin mutuncinsu ne in ba malamai ba? Sheikh Usaimin, Allah ya ci kansa, ya ce lokacin da al'umma suka ɗauki malamai banza, to za su mai da ƙur'ani da sunnan manzon Allah da shari'a ma banza.
Ko ba ka ba ne jama'a? Duk wanda ai malaman su su karanta Qur'anin, to sai kake ganin su banza. Nan gaba za su iya karanta ayar ma ka ce ƙarya ne. Za su iya faɗin hadisin ma mutum ya ce ƙarya ne. To lokacin da al'umma ta je ga wannan, ina wannan al'ummar jama'a? Kaga babu wannan al'umma kenan. Wannan al'ummar tamu ta zama yanzu abin da ta zama. Kowa yana da bakin magana. Ya kushe, yayi kace-kace duk abin da zai yi, ba abin da ya dame shi. Wani ma ya fito ya faɗi maganganu iya abin da ya ga dama ya faɗa, saboda Najeriya akwai yanci, kowa abin da ya ga dama yake so. Wani ma ya fito ya ce duk duniyan nan ba tsagera marasa kunya, marasa tarbiyya kamar ahlus sunna, kuma yana cewa shi ahlus sunna ne. Amma abun mamaki, shi mai faɗin wannan magana shine yake cewa da Allah zai turo wani to da shi ne a Bauchi. Wallahi tallahi haka ya faɗa. Amma kuma yanzu shi yake zuwa yake cewa duk duniyar nan ba tsagera mara kunya kamar ahlus sunna. To kaga ya kamata a auna wannan magana nashi, a auna wannan. Kaga ai shirmen ya kai inda ya kai a ciki. To a musulunci mai furfura ma sai da manzon Allah ya ce ka girmama shi. In dai mutum yana da furfura musulmi, sai ka girmama shi, dolen ka. Ikramu dhishaybatil muslim. Saboda mai wanda ya furfura a cikin musulunci da wuya ka gan shi a wuta. Duk wanda yana cikin musulmi har ya furfura ko bayan da za a je wata jahannama ka gan shi, kai in ka gan shi za a jima kana irga ba ka ga mai furfura a gidan wuta ba, in dai musulmi ne. Ashe furfura ba abun banza ba ne. To idan furfura zalla ka ba kira maka fa sai mai ilimi ko zishaybatil muslim. Mai furfura musulmi dole ka girmama shi, ko bai san komai ba sai ka girmama shi. To me kake tunanin malamai kuma? Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ci kansa, ba ya koyar a Najeriya nan ba? Amma ran da ya mutu na ga wani yaro yayi posting, alhamdulillahi, ɗaya daga cikin gungumayen bidi'a ya mutu mun huta. Wallahi tallahi haka wani ya posting. Fi sabilillahi ba. To ka gaya min wannan al'umma ina za ta je? Don Allah wannan al'umma ina za ta je? Yanzu a dokance da dama aka ce Malam Daurawa ya zama shine shugaban Hisba. Ba hukuma ce ta ba shi dama ya aiki ba? Sai wata shaidaniya tantagiriyar algungumar munafuka sai ta fito tana zagi, sai mun kore shi a garin nan, sai mutum ya fita ba takalmi. Ko ba komai a shekarunsa ya aife ta, ɗaya kenan. Ya kai ta girmama ilimin da Allah ya bashi, ya kai ta girmama doka da ta ɗora shi. A duk ta rufe wannan, kuma wataƙil tana da baba, tana da mama, tana da malamin da ya karanta da ita, akwai limamin anguwansu, akwai kawunta, akwai babbanta, kuma ana ganinta. Jama'a, wannan ba jarrabawa ba ne? Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ina ga wataƙil in a ƙasar Saudiya ka fito ka ga wani malami haka, to aka kai ka gidan yari an daina jin ɗuriyar ka, sai dai a haɗu da kai a lahira. Ko da malami ba banza ba ne ai. To jama'a, mu koma mu gyara tarbiyyar mu jama'a. An gane ku? Ko malami in yayi magana, akwai malamin da in yayi magana wani bai kamata yayi magana ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu in babba mai shekaru da yawa yayi magana, kaga dan yaro sai ya bar shi da mai shekaru daidai da shi. In yaro yayi magana, sai yaro ya mai da martani daidai da shi. Ko ba haka ba jama'a? Allah ya ganar da mu wannan. Wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Babu wani manzo da ya zo face an kasance ana izgili da shi. Idan manzon Allah ya zo yana wa'azi, da ya zo akan jaki sai wani ya toshe hanci, ka dame mu. Wani kuma sai su ce ai dan jin magana ne, wa yaquluna huwa udhun. Ana faɗin abun nan, a ai mun san ma wani abu, ai kaga Muhammadun nan da shi da makarantan Qur'ani ai makwaɗaita ne, dinga gaya masa bakakin maganganu. Mu da Allah ka rabu da mu mu zauna, ka dame mu, inna buyutana aura. Su dinga faɗin maganganu na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko yayi rabo a nuna shi da yatsa a ce baka adalci, zalunci kake. Kaga duk wannan isgili ne. Ko wani ma ya zo gaban shi ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim.
Ce in an isa, in Qur'anin nan gaskiya ne, in Muhammadu gaskiya ne, a mana ruwan duwatsu ko a zo mana da azaba mai raɗi. Kaga duk wannan izgili ne, ba abin da a faɗa.
وما كان لنبي أن يغل.
Wani ma ya ce ai annabin ne ya ɓoye abu da aka ji, shi ya ɓoye, ai yazo yake cewa su waye. Allah ya ce a'a, wa ma kana lil an yughal wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Kaga duk wannan izgili ne, duka waɗannan izgili ne. Allah ka raba mu da izgili. Ma'ana izgili da abin addini, jama'a, ridda ne. Ko gemu kaga mutum da shi kace ka dubi wani gemu kaman bindin tsatso, to in kai wasa sai kai ridda, dan gemu shari'a ne. Kaga mace ta sa hijabi a ce kuliya ali da bak, sai ya sa mutum ya ridda. An gane ko? Kaga motar wa'azi ta zo wucewa an sa qira'a, ka zage ta, sai kai ridda, dan qira'a aka sa, karatun Qur'ani ake yi. Yan kala da ma da suka ji zikiri ma suka ji da suka bashi. Sun ajiye rumfuna, an ajiye sanduna, duk motar da ta zo na fatin da ba naku ba a hauran mata, sai ga mota fa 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 Allah la suka ɗebo sanduna suka shigo kwalta, suka ji ana zikiri, wallahi sai manzan Allah, sai suka koma. Ka gane ko? Ba su taba motar zikiri ba, dawa kan da kan kala da yake. Mun gane ko? To kada mu yi izgili da abin addini. Kai, malamai suka ce, wato wani abun mamaki ya faru. Wani taure ya zo wucewa da gemunsa, kasa ana samun tamaru ustazai a ganshi da gemu haka, ustaz ɗin taure. Wani dan iskanci sai ya tashi ya kama gemun tauren nan ya jijjiga ya gaura wa tauren nan mari. Wallahi malam, ba a bar wajen ba, kawai sai wani ɗan iska ya zo wucewa ya dube shi, wai na ya kana ta kallo na? Ya ce waye kalle ka? Ya ce kar ka mun rashin kunya. Bai face masa komai ba, ya zo ya kama nan ɗinsa, gemunsa ya jijjiga ya gaggaura marmari ya tafi. Allah ya rama wa taure saboda tauren ustaz ne. Kun gane? Ashe izgili babu kyau jama'a. Idan mutum ya kuskure ya yi izgili da abin addini, wallahi in yayi wasa take sai Allah ya mayar mar. Da ido na ga wanda aka kawo ragon laiha, ya zo yana izgili da shi, katon banza, yadda ki bakin wannan ba gani ne ba gama aka yi ba, gobewar haka yana ci namanka. Wallahi da jarraba ta faru malam, da ya kwana ana gobe idi, bakinsa da ya kumbura yanda ka san balan-balan. To dai an yi kusan kwana 3 bai samu ya ci wannan naman ba, shi kan da yawa sun ci. Mun gane ko jama'a? Don Allah jama'a, kada mu yi izgili da duk abun addini. Abun addini babban abu ne.
Wani izgilin ma masu cewa sai su ce musulun musulun ticket, ana yi ana dariya.
Eh, wata ana gasuwa saboda musulunci ba, duk wannan izgili ne.
Ce musulun musulun ticket kenan.
Eh, wata ana shan gashi saboda wannan kuskure ne gaskiya. Duk abin da zai zama izgili jama'a, ko ta ina ne, mu daure zuciyar mu kar mu yi shi, mu yi abin da yake daidai. Mu je malam.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Sai Allah ya ce kaga irin wannan batanci da izgili, kazalika naslukuhu fi qulubil mujrimin. Amma a watan suran kazalika naslukuhu fi qulubil mujrimin, can ya zo da fi'ilin mudari, wannan kuma ya zo da fi'ilin madi. Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Na'am, salaknahu fi qulubil mujrimin. Kaga wancan ya zo da madi, wannan da mudari, amma kuma duk ayoyin iri ɗaya ne. Me yasa haka? Saboda ita wannan sura ɗin an faro magana rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amru fa sawfa ya'lamun. An gane ko? Za ku ga duk yana ta tafiya fi'ilin mudari'un, waye waye, wa ma yasta'khirun, wa duk za ku ga yana wa ma ta'tihim kaza kaza, za ga ma nunazzilu waye waye, za ku ga yana ta tafiya da me fi'ilin mudari'un, kuma ana magana ne da kafirai masu yawa. To shi yasa kadhalika nasluku da fi'ilin mudari'un, yanda ake shigarwa har yanzu mai izgilin ana shigar masa da irin wannan rashin mutuncin har ai tashin alkiyama. Amma a waccan sura, ina jin suratu shu'ara, wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi Lahum ma yasau innakum anis sam'i lama'zulun.
فلا تدع معهم.
Yawa, ana ta tafiya, ana ta tafiya, sai Allah ya ce kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Nan me yasa ana magana da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama shi kadai? Ina fata mun gane. Nan ba an zo ana magana da layin yanda ya tafo da siga na mudari'i da ana magana akan taurin kan kafirai ba ne. Shi yasa shi Qur'ani komin abu da kaga ya canja, komin kankantansa, akwai dalili, ba haka kawai ba ne. Sai dai in mutum ya gane ko bai gane ba, amma akwai dalili. Ba a canja abu haka kadai ba da komi ba. Shi yasa ya ce kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimina. Mujrimi shi ana samun sa a koda yaushe, saboda wani lokacin in Qur'ani ya kira mujrimi, kafiri yake nufi. An gane? Wani lokacin ya kira mujrimai, fasikai yake nufi. Shi yasa kalman ka kira mutum mujrimi laifi ne. In gane ko? Ka ce mutum mujrimi ne, in dai ba mujrimin ba ne, laifi ne. Haka da kai ɗin nan fa mujrimi ne, to wannan kalmar munin ta ya kai muni, dan a wani waje mujrimi kafiri ne, mujrimi a wani waje fasiki ne. Qur'ani duk inda lokaci ya bari sai mu faɗa, in ya faɗi kaza yana nufin kaza ne. To kaga ashe laifi ne ka faɗi wannan magana akan mutum musulmi. An gane ko? To saboda wannan girman laifin ya kai girma na izgili, saboda mutum ya ƙi imani, sai shaidan ya yi tasiri a kansa, sai a sa masa wannan laifin, sai ya zama shi ma zuciyarsa ta gurɓata, ya dinga yin aiki na izgili, ya zama wanda yake mujirbi. An gane ko? Masu hikaya suna faɗin wata magana abin dariya dariya haka, cewa wai wani ya zo ya samu ana sallah, ya zo ya buɗe mutane, ya shiga sahun farko ana sallah. Sai liman ya karanta, bayan ya gama Fatiha sai ya ce alam nuhlikil awwalin, mana ba mu halakar da na farko ba. Sai ya ce a gani a kusa da shi ba. Sai sirar da aka ɗago da ruku, sai ya koma sahun baya. Ayi da aka kai wannan ayan, sai ya koma sahun baya. Eh, na'am. Sai ya ce summa nutbi'uhumul akhirin. Allah ce sai muka bi da na ƙarshe. Sai daka tsalle dawo sahun tsakiya. Daman sunansa mujrim. Sai ya ce kazalika naf'alu bil mujrim. Yace daman sunana kake son kira, na bar masallacin. Sai ya fita kawai. Yace ya ga wannan ƙarshe sunana yake so ya kira, kuma ya kira. Kaga wannan shirme da shiririta. Lokaci ne? To ana nuna mun lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba. Na fasara ina gaba kana ɗan
yi. وقد خلت سنة.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
To in Allah ya kai mu gobe ma fassara shi.